Sai ya ce mata, "Hafsa, tsaya." Hankalin shi ya tashi sosai, yana so ya ci ta kawai. Sai ya ce mata, "Hafsa, kawai zan sa miki gindina ki juya." Sai buɗan bakinta ita ce, "Yaya, amma fa ina tsoro saboda ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba, ba wanda ya taɓa cin gindina." To duba da haka sai ga cewa abu ne wanda ya kamata ya bi shi mataki-mataki. Kawai sai ya ce mata, "Hafsa, to shi kenan, ki ci gaba da mu wannan kai kawon da ke har sai na kawo." Hafsa ta ci gaba da masa kai kawo. Tana ta sha masa gindi, tana jijjiga gindin da wuri. Tana yi yana, "Hafsa, ci gaba, Hafsa, ci gaba, Hafsa, kar ki daina, Hafsa, ki dinga sha mun kai, Hafsa, ki dinga mun kai, ki dinga yin ka, ki dinga yi, ki dinga yi, ci gaba, ci gaba, ci gaba." Ta dinga yi har sai da ya kawo. Tana cikin kawai ta ga mani kawai ya tsitto tsit tsit tsit, mani mai kauri fari shar, gashi nan ya fito a gindin a kan buransa yana bin hannunta. Mani mai yawan gaske yana fita, alaman cewa dama ya jima bai zubar da ruwa ba. Sai ta ji daɗi sosai, sannan shi ma ya ji daɗi. Kawai ta ga jikinsa ya mutu, ya kwanta ya yi shami-shami akan wannan tiles ɗin bayan gidan nan. Sai kawai ya ga ta ɗaga hannunta tana lasan wannan mani ɗin. Sai ya ce mata, "A'a Hafsa, ya na ga kina shan mani?" In ta ce, "Eh, mani na gyara jiki, shi sa nake shan mani." Sai ya ce mata, "Amma ya aka kika san haka?" Ce ta karanta ne a karance, ta karanta cewa mani in ya shiga jikin ƴa mace yana sa mace ta yi ƙara kyawun jiki. Sai ya ce mata, "Ya haka ne." Bayan ta gama lallashe manin da ke kan hannunta, kawai sai ta tashi sai ta wanke hannayenta a cikin wannan wajen wanke hannu. Sannan shi ma ya tashi ya wanke, ya ɗaure ya buransa, yana zuba ruwa yana tsarki a wajen. Saboda ita ma ta kawo ruwa mai yauƙi, alamun cewa ita ma ta kawo ruwa a gindinta. Sai ya ce, "To ya kamata su yi wanka kafin nan ta fita." Sai ta ce a'a, ba za ta yi wanka ba, saboda idan ta yi wanka yanzu ta fita, in ta koma za a gane cewa ta yi wanka, saboda za a ga alaman dai kamar ta yi wanka, saboda an san ba ta yi wanka ba ta fita daga ɓangarensa. Sai ya ce mata, "Kuma haka ne, amma kina da tunani sosai." Sai ya ce mata, ta ce mishi, "Eh, ai abin da ya kamata in yi tunanin kenan." Hafsa bayan sun wanke jikinsu suka koma cikin ɗakin yayanta suna zaune kawai suna ɗan taɗi kaɗan, suna ɗan taɗin juna. Sai yake ce mata, "Hafsa, faɗa miki wani abu?" Ta ce, "Eh, ina jin ka." Ya ce, "Ba zan ɓoye miki ba Hafsa, gaskiya na ji daɗin abin da kika mun sosai. Hakan da kika mun ya sa zan samu bacci mai daɗi sosai wanda na jima ban same shi ba." Sai Hafsa ta ce mishi, "Ni ma na ji daɗi sosai saboda gaskiya yaya ka sha mun duk wajen da ya kamata a so samu in ji daɗi. Yaya ka taɓa mun so, ka so samun, na ji daɗi sosai yaya. Ka sha mun gindina, na ji daɗi sosai, ka sha mun nonuwa na." Sai ce, "Hafsa, kina da sura da duk wanda ɗa namiji ya gani hankalinsa dole ya tashi Hafsa. Ga ki da nonuwa a tsaye, sannan ga ɗuwawanki abun sha'awa, kashin ki da baya ƙato. Ga ki dai ba wai kina da jiki ba ne, amma kina da sura sosai wanda zai ja hankalin namiji." Hafsa ta ce, "Na gode, kai ma kana ɗauke da abin da kowace ƴa mace za ta so ta same shi. Na farko kana da bura wanda duk macen da buran nan ya shige ta za ta ji tana ƙaunar wannan buran ya sake shiga jikinta. Sannan ga shi ka iya sumbata, sannan ka iya sha hoton duk inda ya kamata wanda zai sa shi ya ji ya gamsu." Sai ya ce mata to shi ma ya gode. Ya ce, "To Hafsa, dare yayi, ya kamata ki tafi ki koma ɓangaren, kar a ƙara kuma neman ki." Sai ta ce, "To ba damuwa yaya. Yayi da safe." Ya ce, "Ba damuwa Hafsa, na gode. Sai kuma mun sake Haɗuwa. Ta ce, "To shi kenan yaya." Ta tattara wannan kwanuka. Ta ɗaura wannan zanin natan da ta ce ta ɗaura shi daidai yadda ta ɗaura shi a daidai ƙirjinta. Ta ɗauki wannan kwanukan. Ta kama hanya ta tafi. Wannan shine ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.